Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin ta'asan da 'yan bindiga ke ci gaba da yi wa al'umma, musamman ma dai mazauna arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai ku ji yadda 'yan bindigan suka bayyana sun sauya salon kai farmaki da kuma yin garkuwa da mutane tare da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Ha kuma zalika dai za ku ji yadda wani ɗan bindiga ya bayyana akan cewa duk ta'addancin da suke na 'yan bindiganci a arewa da sa hannun gwamnati a ciki, kuma kazalika su suke kawo musu wasu maggan makamai ma, kuma kazalika suna biyan wasu daga cikin gwamnati maƙudan kuɗaɗe. Haka zalika kuma dai za dai ku ji yadda 'yan bindiga suka gindawo sharaɗai kafin su sako 'yan matan da suka yi awon gaba da su a jami'ar Nasarawa. Sai dai kuma wasu daga cikin mutanen da 'yan bindigan su kwamushi a jami'ar Nasarawan sun samu damar shakar 'yanci, sai dai kuma har yanzu dai na jami'ar Sokoto da na jami'ar Gusau har yanzu dai shiru kake ji, babu su babu labarin su, ballatana ma ɗuriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai dubbannin al'umma, musamman ma dai mazauna arewacin ƙasar ta Najeriya, suna ci gaba da ƙorafi, inda suke ganin cewa su tamkar ma an mayar da su saniyan ware, kamar ma dai ba 'yan ƙasa ba ne masu 'yanci. Kuma kazalika sun nuna akan cewa duk irin 'yancin da ake murna a ƙasar ta Najeriya, su fa babu wani 'yanci da suke gani face irin azabtuwa da kuma gana musu masifa da bala'i da 'yan bindiga suke yi. Domin dai za mu iya cewa a ƙiyasti sama da kusan shekaru 9 kenan har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba da gallazawa al'umma, musamman ma dai a yankunan arewa, banda irin ta'addancin Boko Haram da aka jima ana fama da shi a yankunan arewa. Dubbannin al'umma dai mazauna yankunan arewa, musamman dai jihar Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, Kaduna da dai sauran wasu jihohi, har yanzu dai suna fama da irin tashin-tashina, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da musu kisan kiyashi. Haka zalika dai wasu dubbannin 'yan bindiga dai sun bayyana akan cewa irin ta'addancin da suke gudanarwa a yankunan arewa akwai hannun wasu daga cikin gwamnati a ciki wanda Allah ne ya san su, har suke bayyana su suke kai musu makamai, yayin da idan sojojin yaƙi ya garzaya kamar zai kai farmaki sai a dinga zuba musu makamai. Kuma kazalika sun bayyana kan cewa duk wata suna ba da wasu maƙudan kuɗaɗe ga gwamnati, ga wasu daga cikin gwamnati wanda Allah ne kaɗai ya san su, domin ci gaba da gudanar da ta'addanci a yankunan arewa. Hakan ne ma dai yasa wasu ke fara tunanin cewa tabbas wannan dalilin ne ma yasa har yanzu dai ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Ga dai irin halin da 'yan bindiga suka jefa dubbannin al'umma a ciki.
Da yara ƙanana ne ke barin garuruwansu da suka hada da Bukuyum da Anka a jihar Zamfara da wasu garuruwa a Katsina da sauran makwabtansu domin dai tserewa hare-haren 'yan bindiga da suke kai musu hari cikin dare. Wannan al'amari dai yana ci gaba da ƙaruwa musamman ma a kwanakin nan, inda galibi waɗannan mutane kan kwana a dazuka tare da yara a wani lokacin, wato musamman ma a wannan lokaci na damina. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Gasarawa ya haɗa mana.
Baya ga har-harin 'yan bindiga da rana a jihohin Arewa maso yamma da suka hada da Zamfara da Katsina da makwabtansu, a yanzu ya kai ga ɗaruruwan magidanta da suka hada da mata da yara ƙanana ba su morewa kowane yanayi na yin bacci da dare a gidajensu. A kowace rana da yamma mata kan goya jarirai a bayansu, kana su ja hannun yara ƙanana tare da yin tafiyar dogon zango a ƙasa domin kaucewa har-harin 'yan bindigar dare. Wani magidanci a jihar Zamfara da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar wa BBC hakan.
Abin da za mu ce sai da mu ce gaskiya kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan matsala gaskiya ta yi nauyi sosai da sosai. Kan ma yadda za a ganin mata da kuma ƙananan yara irin yadda wannan tashin hankali ya same su, an shiga cikin halin ha'ula'i. Ga dai matsalar ga ta rayuwa, tsadar rayuwa, sannan ga matsalar rashin kwanciyar hankali akan matsalar rashin tsaron. Kaga duka abubuwa sun bi sun dabaibayi. Yanzu haka tsakanin da Allah ana cikin jihar Zamfara, ba ma in ce abu lokacin gwamnati ba, ba ka iya ƙirga ko kuma ka lissafa mutane waɗanda za ka cewa ba su kwana muhallan su gidajen su, waɗanda kwana gidajen su yamma nauyi, gaskiya ba ka iya ƙirga su. Amma sauran mutane da a cikin ruwa area can cikin karkara waɗanda su ganin cewa gaskiya wurin nan ko sun yi kuwa kabaza ba ne kabaza daman kuma mafi yawanci abun ya yi addaba su kuma ya yi samun su. Kuma kaga mu kan mu mafi yawanci mutanen karkara nan su ne ke da yawa.
Kana iya kwatanta mana yawan mutanen da ba su samun bacci a waɗannan garuruwan?
Akalla za ka samu mutum da 200 tsakanin mata da maza zuwa ma 300 waɗanda gaskiya ba su kwana gidajensu.
Illa in lokacin abu ya lafa ne, mutane sun ga kaman abin ya yi sauƙi ne sosai, sai mu dawo ana kwana gidaje. Daga baya kuma abin na iya zuwa the same time a cikin dare, sai kuma mutanen nan sun ga kamar mutane sun raji a hankalin su ya kwanta, sun ga kamar babu komai, sai su sake zuwa su sake kawo musu kuma hari a jan.
A can jihar Katsina mai makwabtakar Zamfara ma garuruwa da yawa ne kan zama kufai daga tsuntsaye sai dabbobi idan dare ya yi. Wasu daga cikin mazauna garuruwan sun ce sun kwashe shekaru a wannan yanayi, kazalika suna neman ɗauki daga hukumomi kamar yadda wannan magidanci ke cewa.
A nan gari na inda nake, wannan matsala ce wadda ta riga ta zama ruwan dare, wanda kullum al'umma ba su rintsawa. A yanzu nan magana da nake ma, mata da maza ne ke fitowa daga cikin ƙauyaku saboda gudun kada a kai musu hari. Gaskiya wannan abin abu ne da kullum mun sha kira ga gwamnati a irin waɗannan kafofi da ta fito ta taimaka ma al'ummar garin Funtuwa akan wannan matsala da muke fama da ita ta matsalar tsaro.
Yanzu za ka iya lissafa mana wasu daga cikin garuruwa ko ƙauyuka a nan jihar Katsina wanda magidanta ba su samun yin bacci da dare sai sun bar gidajensu?
To, idan muka ɗauka Mahuta, Faskari, Sheme da sauran nan wajejen su Mai Ruwa nan su Dukke da irin nan yammacin garin Funtuwa, bai kamata a ce rayuwar al'umma da suka fito suka zaɓi gwamnati a ce sun kasance cikin irin wannan hali.
Waɗannan farmakin da 'yan bindiga kan kai dai sun zama shakundum a waɗannan sassa, inda galibin dararen shekara kan zo wa jama'ar yankunan cikin damuwa, ta yadda ko dai su shafe dare idanuwansu a buɗe cikin fargaba, ko kuwa su doguwar tafiya a ƙasa tare da yaransu ƙanana a lokuta irin na damina, kana da asuba su dawo gida.
Wannan dai kaɗan kenan daga cikin halin da 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da jefa 'yan arewacin ƙasar a ciki. Da irin gagarumin da wasu daga cikin sojojin ƙasar ta Najeriya suke gurin tabbatar da zaman lafiya da kuma samun nasarori akan 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai a can jihar ta Borno a yankin dajin Sambisa da kuma yankin tafkin Chadi. Sai dai kuma a arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, Kaduna, su kuma nan dai suna fama da matsalan tashin hankali na 'yan bindiga. Su dai za mu ce su ma dai 'yan bindigan da irin nasu munanan salo, domin ba iya garkuwa da mutane suke yi ba, su ma su kashe kuma su yi fyaɗe. Wasu lokutan ma dai a gabanka za su yi fyaɗe da iyalanka, kana gani babu yadda ka isa ka yi. Wani daga cikin kasurguman 'yan bindiga ya bayyana kan cewa tunda 'yan arewa gani suke ba sa musu adalci, to fa yanzu za su sauya salo. A misali har yake ba da misali, idan suka yi awon gaba da mutum 10, a cikin mutum 10 za su kashe mutum 7, sannan kuma mutum 3 za su karɓi maƙudan kuɗaɗen fansa a hannun 'yan uwan nasu kafin su sako su. Ya bayyana kan cewa ya zama dole su sauya salon ta'addanci da kuma sauya salon kwamusan al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dai arewacin ƙasar ta Najeriya har yanzu dai tana ci gaba da likin, yayin da har yanzu dai ake fama da taɓarɓarewar tsaro. Dabbannin al'umma suna fama da abin da za su ci a wasu yankuna, su kuma wasu yankunan ma dai ga abin da za su ci sun riga da sun noma, kuma amfanin gona ya kyau, amma 'yan bindiga sun hana su su je su girbe amfanin gonakinsu. Wasu ɓangarorin kuma 'yan bindigan sukan iya ɗaga ƙafa a wasu yankuna, sai kun biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin 'yan bindiga za su sahale muku ku je gona ku girbe amfanin gonakin da kuka shuka. Matuƙar kuna buƙatar kwanciyar hankali. Haka zalika a wasu ƙauyukan ma dai maƙudan kuɗaɗe suke haɗa wa 'yan bindiga domin 'yan bindiga su ba su su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. A halin da ake ciki dai yanzu, dubbannin al'umma dai sun fi jin tsoron 'yan bindiga. Al'umma dai sun fi jin tsoron 'yan bindiga fiye ma da gwamnati da kuma jami'an tsaro. Domin su jami'an tsaro a wasu lokutan suna ɗaga ƙafa su yi bincike, su kuma 'yan bindiga dai nan take suke kwamusa kuma su kashe ko su yi zina ko fyaɗe. Har yanzu dai 'yan arewa suna buƙatar a kawo musu ɗauki, domin wasu daga cikin 'yan arewa sun fara fusata. Sai dai kuma masha Allah dai a yankin jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina dai ya samar da 'yan bajalanti masu tarin yawa wanda ake tunanin cewa tabbas za su iya kawo zaman lafiya a yankin. Duk da wasu dai suna ganin cewa matuƙar in dai da baki, haka zalika in dai da haɗin gwiwar wasu a ta'addancin da ake a cikin gari, to fa su ma 'yan bajalantin ba fa lalle ba ne su taɓuka wani abin kirki. Wanda sojoji ma da bindiga har yanzu dai ba abin da aka yi, ina kuma 'yan bajalanti masu harba ruga. Da lamari ne dai ba wai iya 'yan bindiga ba ne suke mora, lamari ne dai wanda yake da haɗin gwiwa da mazauna cikin gari da kuma masu faɗa a ji da kuma wasu sarakunan gargajiya wanda Allah subhanahu wata'ala kaɗai shi ya bar kansa sanin waɗanda suke tallafawa 'yan bindiga. Hakan ne dai yasa har yanzu da aka gagara kawo ƙarshen 'yan bindiga a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya.